Hello, good afternoon everyone, especially mutanenmu da suke harkan cryptocurrency. I want to pass this information with you. Bayan da nake so in yi anan shine magana ne akan DCA. Abin da ake nufi da DCA a cryptocurrency shine data cost average. So kuma ana yin shi ne based on the potential tokens. So obviously ba kowane token bane ake wa DCA, musamman ma a DEX. So ana yin DCA a DEX, sannan kuma ana yin DCA a exchanges. So wanda suke harkan cryptocurrency dai sun san me ake nufi da DEX, kuma sun san me ake nufi da exchanges. So wani lokaci mutum zai na yin DCA bai yi wa token technical analysis ba. Ya sauka, mutum ya ƙara kwasa, ya sauka, mutum ya ƙara kwasa, da ƙarshe a zo a zare liquidity. So aka zare liquidity kuma shikenan sun tafi. Sai dai su bar mutum garin token babu kuɗi. So irin wannan ya mutum ya yi taka tsantsan sosai. Abun da ya jawo ya sa na yi wannan bayanin shine za ku ga wasu a DEX su je su yi ta DCA, sai sun zo kuɗinsu ya ƙare, da ƙarshe a zo a zare liquidity na wannan token ɗin. So kun ga anan mutum ya yi asara ƙwarai da gaske. A yanzu dala tsada ne gare ta. Idan mutum ya yi losing dala ɗaya, ya yi loss ɗin dala ɗaya, ya yi asaran 1,700. So kun ga abu ne da yake da value sosai a wurinmu. So gaskiya a DEX, not every token that can be used for DCA.